Ya tashi ya je ya cece mu gurin Allahu maulanmu shadidul qahir rahmani.
Mu ƙetare lam'atin najko kamar doki idan ya sako ko koma akan farko su je ta da darar duwani.
Fatihi an baka
da kamalika kaza asma'u maulaka rasulullahi ya baka ina ya kamar ka titani fa kai ka kama hannunmu ka kai ga rasul manzanmu ya tashi ya je ya cece mu gurin Allahu maulanmu shadidul qahir rahmani. Sayyidina Muhammad Rasulullah alaihi salam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقيهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيئنا محمد القائل إن لله عبادا إذا رؤوا ذكر الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. من ين شيخني دكاترة شريفي alarammomi ‘yan uwana zakirai da shugabanmu na zakiran headquarter Najeriya Abuja da dukkanin shekhannai da ke halarce a kullum bismihi wa ainihi, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu magana sun ce likulli maqamin maqal wa likulli maqalin maqam wa likulli mubramin raqs. Ko sun ce wai kowane wuri akwai abin da ya dace a faɗa, kowace magana akwai inda ta dace a kaita, kowane kiɗa akwai rawar da ake masa. Duka dai abu guda ne, kawai dai kowane wuri yana da abin da ya dace. Lallai daga sanda na shigo wurin nan tare da wanda muka shigo tare zuwa yanzu mun saurari jawabi da ya dace da muhalli, shine jawabin ɗan uwa Sheikh Abdulrazak Azzazzaƙi Algusawi, Allah ya ƙara masa lafiya.
Tare da ka gyara.
Al-Abujawi. Ko da yake wai mutanen Zaria ba sa so a ce musu El-Zakzaky saboda El-Zakzaky. To abin da ake nufi da El-Zakzaky kawai mutumin Zazzau, to a ce Azazzawi. Lallai yayi maganganu wanda suka dace da wuri, shine maganganu akan maulanmu Sayyidi Abul Abbasi Sheikh Ahmad bin Muhammad al-Fatah Tijani radiyallahu anhu. Shehu Tijani radiyallahu anhu ya kamata a faɗe shi, ya kamata a san shi, ya kamata a ji wane ne Shehu Tijjani. Ba zan tabin abubuwan da Sayyid Sheikh Abdulrazak ya yi ta faɗa cikin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wataƙila in duba waɗansu nukɗoɗi cikin abin da ya kamata in faɗa cikin 'yan mintunan da nake da su kaɗan akan maulanmu Sayyidi Ahmadu Tijjani. Shehu Tijjani radiyallahu anhu a da'irar da yake ciki mutum ne da ba taɓa yin irin shi ba. Da'iratul wilayati kenan ko? Da'iratul wilayati. Kamar yadda ka san a da'iratul nubuwa ba a yi kamar shugabanmu Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine shugaban wannan da'irar baki ɗaya, shugaban duniya da lahira. To Shehu Tijjani radiyallahu anhu magajin khilafar Annabi Muhammad ne, al-khilafar Muhammadiyya. Saboda haka shi yasa shi ma da'irar da yake babu kamar shi. Duk wanda ya san yanayin bambanci tsakanin wa'annan da'irori guda biyu, da'iratul nubuwa da da'iratul wilaya, ya san kowanne cikin waliyai, musamman waliyai masu ɗariƙa 313, kowannensu yana khalifantar wani daga cikin annabawa mursalai ne. Mafhum? Shi yasa zaka ga kowane waliyi ofis ɗin da yake wakilta, ko ka ce hadarar da yake wakilta ta annabin da yake wakilta, zaka ga karamominsa sun yi kama da mu'ujizozin wancan annabi. To har aka zo kan khatimul wilayatil muhammadiyya, Maulana Sayyidi Abul Abbas Sheikh Ahmad bin Muhammad al-Fatah Tijani radiyallahu anhu. Shehu Tijani radiyallahu anhu an dai gaya mana, ba bukatan sake maimaitawa, jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To amma da yawa mutane sai su riƙa mamaki, kuma bai kamata a yi mamaki ba, amma sai mutane su riƙa mamaki ko a riƙa sa su mamaki, ba su san an sa su mamaki ba. Ya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da aka yi shi a Mashriq, aka yi Shehu Tijjani a Maghrib, kuma a ce Shehu Tijjani jikan manzon Allah ne. Ai ya kamata in jikan manzon Allah ne a ji shi a Madina ko a wasu yankokin ko Jaziratul Arab.
Jaziratul Arab.
To duk wanda zai wannan tambayar sai ka ce mishi kana buƙatar komawa makaranta ka karanta tarihi. Dan shi tarihi yana da adalci. Tarihi yana da adalci. Duk abin da aka yi mai kyau ko mara kyau, tarihi rubuta shi yake. Duka mun san abubuwan da suka faru na khilafan Banu Umayya, na ƙoƙarin yaƙar ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ahlul Baiti, da ƙoƙarin ƙarar da su a bayan ƙasa, wanda wannan yayi dalilin fitar kakannin Shehu Tijjani radiyallahu anhu daga wannan yankin, suka bi ta Masar, suka bi ta Libya, daga Madina suka fita, suka bi ta Masar, ta Libya, suka shiga Algeria. Suka shiga Algeria. Algeria wancan lokacin wadda ta haɗe tsakanin Algeria, Morocco da yankin Tunis da dai wannan yankin baki ɗaya. Duk wanda ya karanta tarihi nan, bamu da lokaci, wataƙila za mu ce ga tafasil. To amma dai duk wanda ya karanta tarihi ya san abin da ya faru, wanda wannan shine mafi girman dalili. Kakannin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, a Sheikh Muhammad Nafsu, wato Sharif Muhammad Nafsu Zakiya, ɗan Abdullahi Kamil, ɗan Hassan na biyu, ɗan Hassan na farko, kamar yadda Sheikh ya faɗa yanzu, ya dai karanta mana silsilar Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Kakannin Shehu Tijjani sun fita daga wannan yankin na Jaziratul Arab, hijira tana shekara 1005. 1005 suka fita, suka ta bin wannan tafiye-tafiye da na faɗa, har ta kai dai inda ƙarin shekara 45 daga 1005, kaga zai baka shekara 100, 1150 Aka haifi Shehu Tijjani radiyallahu anhu a garin da ake kiran shi Aina Madi, wanda garin yana nan har yanzu. Gidan su Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana nan har yanzu a Aina Madi. Aina Madi in tana cikin yankin Algeria ne, tana cikin yankin Algeria. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya tashi a hannun mahaifinsa inda ya karatu, ya haddace Qur'ani yana ɗan shekara 7. Bayan ya haddace Qur'ani yana ɗan shekara 7 a hannun malaminsa da mahaifinsa ya sa shi a hannun shi, ya ci gaba da karatu. Shehu Tijjani radiyallahu anhu bai yi bakwai biyu ba, wato bai yi 14 ba, sai da ya zama bayan Qur'anin da ya haddace ya ƙara da duk abin da ake buƙata na littattafan ilimi, musamman mazhabar Malikiya. Ana faɗin cewa tun da ya fara daga Muktasarul Akhdari, Shehu Tijjani radiyallahu anhu bai tsaya ba sai da ya kai Muktasar na Khalil ibn Ishaq, wanda ake ce Muktasarul Khalil, ya gama da Muktasar Lawali da Sani.
Khalil.
Kaga an kai a fiqihun Malikiya an kai kurewa, wanda kuma duk wanda ya san yankin Maghrib, Algeria da Morocco da sauransu, ya san cewa fiqihu dai Malikiya ce har yau har gobe.
Fikihu an ƙurewa.
Ko fi aqdi Ash'ari wa fiqhi Maliki wa fi dariqatil Junayd Saliki, har yau akan wannan suke.
ولقد مالك وفي
Shehu Jani radiyallahu ya kai dan shekara 16 ya gama da karatu, sai bita ya kai ya ƙara bakwai ta uku, shekara 21, duk abin da za a je a buɗe a karanta a gaban malami, Shehu Jani ya gama da shi da sunan karatu. Yana ɗan shekara 16 nan mahaifinsa ya masa aure, aka aura masa mace sharifiya a ita ma. A wannan shekarar da aka masa aure ba a cika shekara guda ba, mahaifinsa da mahaifiyar shi suka rasu ta dalilin annoba da aka yi fama da ita a wannan yankin a lokacin. Suka rasu rana ɗaya, aka musu kabari rana ɗaya. To a wannan shekarar Shehu Jani radiyallahu ya ga himmarsa ba za ta iya haɗuwa da renon yarinya budurwa tana karama an bashi aurenta ba. Shine abin da aka yi suna cewa Attijani yuhibbul ibada, menene almar'atu?
المرأة تريد الوسادة.
Almar'atu turidu ko tuhibbul wisada wa Tijani yuhibbul ibada. Yace mace fa ba abin da take buƙata, ai yarinya matashiya ba ta bukatan komai kaman ta ji filo da mijinta kusa da ita. Shi kuma Shehu Tijani ibada yake buƙata. Saboda haka Shehu Tijani ya sauwaƙe mata, ya lallashe ta, ya bata haƙuri, ya ɗau dukiya mai yawan gaske ya bata. Tun daga nan bayan Shehu Tijani radiyallahu ya kai shekara 21, bakwai uku kenan, shikenan sun martaqat himmatuhul aliyya ila ittiba'i sadati sufiyya.
علي.
Saboda haka Shehu Tijani ya ce to ni fa ban ga ta zama ba. Ya fita kamar yadda Sheikh ya gaya mana, ya kewaya dukkan wannan yankin na ƙasashen Afirka. Duk inda ya je wata ƙasa, ya yi yawo ƙasashe da dama. Ya shiga Tunisia, ya shiga Masar, inda ya haɗu da Sheikh Mahmudul Kurdi, ko wanda ran da ya fara ganin Shehu Tijjani ya ga hasken da ke jikin Shehu Tijjani, ya ce a'a, masha Allah. Ya ce wa Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kai kam irin wannan yawo da kake, me kake nema haka? Ya ce wallahi ina neman makami ne na wilaya, aƙalla in kai matsayin makamin Imamu Shazali. Sai ya ce to ai tun a yanzu ma da na ganka da abin da nake gani a fiskanka ya wuce na Imamu Shazali.
إمام الشافعي.
Kana a yanzu kana ɗauke da matsayin da ya fi na al-Imamu Shazali. To haka dai Shehu Jani ya zauna a Masar a hannun shi tsawon lokaci, daga nan ya fita. To daga nan Shehu Jani radiyallahu anhu ya yi tafiye-tafiye inda ya harhaɗu da bayin Allah, ya karɓi ɗariƙu da dama, ya karɓi askarai da dama, hatta kai dai radiyallahu anhu ya gama zamansa da tafiye-tafiyensa har ya shirya ya tafi aikin hajji, inda ya je aikin hajji, inda ya haɗu da wanda ya haɗu da shi a Sheikh Abdullahi Hindi, ya haɗu da shi a Makka. Domin ƙa'idar Shehu Tijjani, duk garin da ya je yana da ƙa'ida, zai tambaya, tunda ai mun riga mun ce ya gama da ilimi na naƙali, ko duk ilimi da ake karantawa a littafi ya gama. Yanzu wa'inda yake nema malamai arrabbaniyun, masu sada mutum da Allah, wanda ake karanta karatu a wurinsu ba irin na littafi ba, na fattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ya haɗu da Sheikh Abdullahi Hindi, wanda har ya mai wasiya ya ce mishi to ka zo a daidai, ka zo ni kuma na kusa rasuwa, Kashafi irin nasu na bayin Allah, ko qulubul arifina laha uyunun tara ma la yarahu an-nazirina wa ajnihatun tatiru bighairi rishin ila malakuti rabbil alamin wa alsinatun bi asrarin tunaji tajibu an kiramil katibina ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Ya Shehu Jani radiyallahu anhu zarra suran 20 ga watan Zulhijja. So da haka dan Allah kai haƙuri, bayan an gama aikin haji kar ka wuce, ka tsaya ka mun sallah. Zan rasu ran 20 ga watan Zulhijja, in na rasu ka mun sallah kuma kai wa ƴaƴana wasiya, kuma kai ne magajin muƙamina. Shehu Jani ya ce to na maka alƙawari. Aka gama aikin haji, Shehu Jani radiyallahu anhu ya tsaya ran 20 ga watan Zulhijja daidai Sheikh Abdullahi Hindi ya rasu. Shehu Jani ya sallace shi, sai aka tara masa ƴaƴansa ya masa wasici. Daga nan ya wuce Madina ziyaran kakansa a Maulana Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A nan ma ya zauna tsawon lokaci, inda ya haɗu da babban sufi, jagoran sufaye a garin Madina a lokacin, shine
Muhammad Abdulkarim Samani.
Sheikh Abdulkarim Sammani. Nan ma ya karɓi abubuwa a hannun shi, wanda Sheikh Abdulkarim Sammani ya so Shehu Jani ya zauna ya daɗe a wurin. Shehu Jani ya ce a'a, da ya ce zai zauna, ya dan zauna tsawon lokaci. Daga baya an gaggama aikin haji, Ufud sun fara komawa, Shehu Jani ya gamu da mutanen Maghrib a lokacin, ya ce kai, na ga mutanen gida kuma shauƙin gida ya kama da zan koma gida. To haka dai Shehu Tijjani radiyallahu anhu a taƙaice ba tare da tsawaitawa ba ya ƙare tafiye-tafiyensa na neman ilimi na shari'a da ilimi na haƙiƙa, wato wa'innan ilmomin guda biyu a cikin tsawon shekara 63, shekarun kakansa Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shekara 63. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya cika shekara 63 daidai yayi ƙaura ya koma garin Fas da zama. Dama yakan je ya ziyarci garin Fas, ya ziyarci malamai, domin a yankin Maghrib ana faɗi cewa ba garin da ya tara manya-manyan malamai waliyan Allah kamar garin Fas. Fas dai inda ake zuwa ziyarar nan, inda muka je kwanan nan muka dawo. Tun a wancan lokacin ba gari da ya tara waliyai da malamai bayan Allah har a yankin Maghrib, Maghribul Arabi ko kace Maghribul Aqsa a lokacin kamar Fas. To daga baya Shehu Tijjani radiyallahu anhu shi ma yayi bayan ya cika shekara 63 ya koma garin Fas da zama, inda ya sauka a hannun wani daga cikin manya-manyan malaman garin Fas. Daga nan wannan fa duk bayan ya karɓi ɗariƙarsa hannun Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, ya gama buɗe makarantun shi na Abu Sambom, inda na ya fara haɗuwa da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ya buɗe makarantu da dama a garuruwa da dama na karantar da tafsiri, Sahihul Bukhari, karatun fiqh musamman mazhabar Malikiya, karatun lugha. To kuma ya dawo wato istiqraran ya zauna a garin Fas, inda daga nan har sarki Maula Sulaiman, wanda kamar kace shine kamar gwamnan Fas a lokacin, shine kamar sarkin Fas a lokacin, ya bashi aran, kaman da farko ya bashi gida kaman aro, wanda an kai ruwa rana kafin Shehu Tijjani ya karɓi, ya yadda ya karɓi wannan gidan. Gidan yana nan har yanzu, masu zuwa Fas suna zuwa ziyara. Gida ne da ka gan shi kana gani kaga gidan sarauta, kana gani kaga gidan sarauta. Ya ba Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ya zauna a wannan gidan bayan tashinsa daga inda ya fara zama, inda a nan ne aka fara wazifa a wannan gidan da ya fara zama na farko kafin gidan shi wanda Maula Sulaiman ya bashi, inda a nan ne ma inda aka samu asalin samar da da'ira wannan da ake shimfiɗawa a cikin wazifa. Domin inda Shehu Tijjani ya zauna a garin Fas, dukkan wanda yake zuwa garin Fas, ga su Saidi Ali Sisa ana zuwa duk shekara. Garin Fas wani irin cunkusasshen gari ne, musamman ita Fas Kadima. Ka san Fas ɗin biyu ce, akwai Fas Kadima inda na Shehu Tijjani ya zauna, akwai Fas, garin Fas wanda suke ce mata Madina Aljadida. To ita Madina Jadida
Ka hada da ta uku, akwai Fas kuma ta garin Shehu Dauda Fas.
Garin Shehu Dawudu Fas, masha Allah. To Fas da ta Morocco, garin Fas da yake su garin Morocco, kamar yadda duk wanda ya sani ya san kowane gari yana da tsohon gari da sabon gari, kamar yadda mu ma ana yin sabon gari ko sabon gari da tsohon gari. To Fas Kadima, duk wanda ya san Fas Kadima ya san ta asalin tarihin ta gari ne wanda yake cunkushe, domin kusan garin dukan shi kasuwa ne. To inda Shehu Tijjani ya zauna sai ya zama duk isan da za a zauna wazifa, masu wucewa hanya suna tsallaka wazifa, sai aka ba da shawara aka ce me zai hana a samar da farin kyalle a rinka sawa a tsakiya, Sai a ya zama an kewaye kyallan. Ba wai annabi ake shimfiɗawa wannan kyallan kamar yadda jahilai suke tunani, wai yan ɗariƙa suna cewa suna shimfiɗawa annabi kyalle. In za mu yi wa annabi shimfiɗa sallallahu alaihi wasallam, ai da duba mafi tsada za mu saya. Saboda haka wannan kyallen da kake gani, asalin shi Shehu ne ya zauna a wani gida a garin Fas, inda ya fara zama kafin ya koma gidansa da Maula Suleiman ya bashi. Sai ya zama mutane suna ketawa, mata da yara suna wucewa ta tsakiya, aka yi shawaran samar da wannan kyallen. To haka dai bayan kuma an tashi an koma Azawiyatul Kubra, Shehu Tijjani radiyallahu anhu, mutane almajirai muridai suka ɗauke wannan kyallen aka koma da shi, kuma Shehu Tijjani radiyallahu anhu bai hane su ba, saboda ba wani abin ki ba ne, balma yana gyara tsarin da'ira, yana gyara tsarin ita ainihin da'iran wannan halka ɗin da ake yi na hilaquz zikir. To haka dai radiyallahu anhu ya zauna a garin Fas, inda ya karasa shekarunsa shekara 17, bayan 53 in ka haɗa zai baka shekara 80, inda Shehu radiyallahu anhu a nan yayi wafati a garin Fas, a nan a tsakanin gidansa wanda ake kiran shi Darul Maraya ko Darul Murayya, inda gidan yana nan har yanzu. Ko kwanan nan duka yau bai kai wata ɗaya ba ina kyauta zato, mun je da ba'arin yan uwa mun ziyarci gidan, mun yi sati guda tsakanin Darul Maraya da Azawiyatul Kubra. Sheikh Sisa ma ya je, ban san ni da kaiwa ya fara zuwa ba kwanan nan. Na riga ka zuwa ko dan na tafi sallah da kwana 5 ina jin. Ok, cikin Muharram kuka je? Ok, Allah sarki. To Shehu radiyallahu anhu ya rayu tsakanin gidansa Darul Murayya da kuma nan Azawiyatul Kubra, wadda ita ma Zawiyatul Kubra din kamar yadda aka sani shi ya gina kayan shi. Shehu Jani ya yi ta neman fili, ya yi ta neman plot da zai gina zawiya a Zawiyatul Kubra. An ta taya masa fila yana cewa a'a, har sai da Allah madaukakin sarki ya sa akwai wani tsohon wuri na wasu yara marayu wanda aka rasu aka bar musu, kuma wurin ya ƙi sayuwa ya ƙi ginuwa. A tarihin wurin ma kamar yadda yake a rubuce, an ce wuri ne wanda da yawa masu wucewa ko wanda suke makwabtan wurin suna jin kamar sautin zikiri. Wurin ya riga ya zama kamar ka ce kango rusasshen wuri, amma ana jin kamar sautin zikiri lokaci bayan lokaci a wurin. Sannan kuma mutane suna tsoro da yake kamar irin mutanen Maroko mutane ne masu irin ɗan abubuwa na kamar ka ce ɗan camfe-camfe haka da sauransu. Sai ake cewa kamar aljanu ne a wurin, wasu aljanu ne suka zo suka tare a wurin, sai gaba ɗaya aka siyan wurin. To da Shehu Jani radiyallahu anhu da izinin kakansa sai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya nemi a saida masa wurin, aka saida masa wurin, yace tunda dai irin wannan abin ake ji a wurin zikiri, to mu ma dama zikirin zamu zo mu assasa a wurin. Wanda nan ne aka yi zawiyarsa Az-Zawiyatul Kubra, wanda tana nan har yanzu, har yanzu ana nan ana ci gaba da raya ta da zikiri da karatuttuka da dukkan anwa na ibada. Tana na tsakiyar Fas, tsakaninta da Masjidu Qarawiyin, wato Jami'u Qarawiyin, babban masallacin Juma'an Qarawiyin, duka dan tafiya kaɗan ne. Tafiya duka bai kai ka ce daga nan zuwa masallacin Bene ba, duka bai fi haka ba, kawai tafiya ne kaɗan sai kwana sannan sai Masjidu Qarawiyin. Maulana Shehu Jan radiyallahu anhu, abin da yasa nace da farko nace ya kamata a faɗi Shehu Tijjani, ya kamata a san wane ne Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Shehu Tijjani radiyallahu anhu lallai jagora ne na wasu ɗa'ifa cikin bayan Allah, bayan Allah wanda suka riƙi ɓangaren tarbiyyar ruhi, tarbiyyar zuciya, suka riƙi ɓangaren zikiri. To Shehu Tijjani radiyallahu anhu jagora ne na wannan ɓangaren, wato jagora ne na waɗannan jama'a ɗa'ifar a bayan Allah wanda suka ɗauki tafarkin saduwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar zikirin Allah. To kaga ya kamata shi a ƙa'ida kowane abu in baka san shi bane, in ka jahilce shi ne kake kinsa. Haka ne? Balarabe yana cewa wai al'insanu adu ma jahila, shi mutum kullum maƙiyin abin da bai sani bane, maƙiyin abin da bai sani bane. Ya kamata masu kin Shehu Tijjani radiyallahu anhu ko wanda ba su gane Shehu Tijjani da riƙarsa ba, ya kamata a yawaita faɗin Shehu Tijjani radiyallahu anhu dan kar a cuce su. Abin da nake nufi da a cuce su, kar wani ya zo ya gaya musu Shehu Tijjani a baibai su ɗauka lalle wannan shine Shehu Tijjani. Ya kamata a ji Shehu Tijjani daga bakin almajiran Shehu Tijjani ne. Fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamu. A ji Shehu Tijjani daga bakin almajiran Shehu Tijjani, saboda kowane abu Ana tambayar mai abin yayi bayanin abinsa, yayi bayanin abinsa. Amma in ka zo ka samu makiyin Shehu Tijjani, makiyin sufanci, ka ce ya gaya maka Shehu Tijjani, kai ma baka yi adalci ba. Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu ba wai da'irar zikiri ko ɗariƙa kawai yake jagora a ciki ba, jagora ne na dukan fannonin ilimi. Duk wanda ya karanta tarihin rayuwar Shehu Tijjani zai ji an gaya masa cewa Shehu Tijjani radiyallahu anhu a nan zawiyarsa a Zawiyatul Kubra, ga ta zawiya ce ta tarbiyyar ruhi, sannan kuma makaranta ce ta karantar da dukkan littattafan addinin musulunci. An ce Shehu Tijjani radiyallahu in ya fito tun daga gida zai zo ya yi sallan asbahi a zawiya. In ya sallan asbahi gari ya waye, ya yi ɗan baccinsa na ƙailula, to zai dawo ya zauna, masu ɗaukan karatu da masu karɓar ɗariƙa muridai za su riƙa zuwa har lokacin sallan azuhur. In lokacin sallan azuhur ya aka sallan azuhur, za a ɗora a ci gaba da karatu har la'asar. In aka yi la'asar, Shehu Tijjani zai yi lazumi. In yi lazumi zai yi sauran azkaransa, zai ci gaba da karantarwa har sallan magriba. In aka yi sallan, yana yi yana shan ataya radiyallahu anhu. In aka yi sallar magriba, Shehu Tijjani to ana magriba immediately za a juya kuma a yi da'iran wazifa. Za a yi wazifa, ya ƙarasa ragowar azkar ɗinsa, a yi sallan isha, shikenan kuma ya yi bankwana da zawiya, sai ya fita kuma ya koma gidansa nan Darul Maraya radiyallahu anhu. Saboda haka dai a taƙaice abin da zan faɗa na ƙarshe shine lallai duk inda yake zawiya ce ta ɗariƙar Tijjaniya, to ya kamata ta zama makaranta, ta zama wurin tarbiyyar ruhi, ta zama wato majalisin shawara, duk dai abin da ake buƙata. Ka san dai abin da ake nufi da aljami'u. To ya kamata duk zawiyar Tijjaniya ya zama tana kwatanta zawiyan Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu, domin zawiyar Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu ta tattara duk abin da ake buƙata masallaci ya zama. Ya dai
A rabu da su akan wakala, ci gaba da su.
Zawiyar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, in ka cire abu ɗaya shine sallar Juma'a. Wannan ne kaɗai abin da ba a yi a zawiyar Shehu Tijjani, sallar Juma'a. Me yasa ba a sallar Juma'a a zawiyar Shehu Tijjani? Saboda yayi kusa da masallacin Jami'u Qarawiyyin. To mun sani kuma akwai ƙa'ida ta shari'a, shine ba a yin masallacin Juma'a biyu kusa da kusa. Saboda mene? Saboda hikimar samar da masallacin Juma'a a yanki, saboda duk musulmin yankin su riƙa haɗuwa sau ɗaya a sati a wannan masallacin Juma'a. To kaga in ya zama wannan nan masallacin Juma'a ne, nan Juma'a ne, nan Juma'a ne, nan Juma'a ne, to kaga an rasa wata hikima daga cikin hikimomin sanyawa al'ummar musulmi sallar Juma'a a sati. To kuma mun san ƙasar Maroko, kamar yadda mun ba da nan ƙasar haka ne, mutane ne masu matuƙar bin ƙa'idoji da tsayuwa akan ƙa'idojin da addinin musulunci ya ajiye, ƙa'idojin da shari'a ta ajiye, ƙa'idojin da fiƙihu ya ajiye, musamman ƙa'idojin fiƙihu Malik. To mun sani akwai tazara, ana ba da tazara na kaman ko mil 3 zuwa mil 4 tsakanin kan ya zama akwai wani masallaci tsakanin shi da wani masallaci. Wannan ne yasa har Shehu Tijjani radiyallahu anhu da kansa fita yake ya je Jami'u Qarawiyyin ya sallan Juma'a ya dawo. To amma in ya dawo masallacinsa, duk abin da ake nema na masallaci ya cika a matsayin masallaci, in ka zo zawiyar Shehu Tijjani radiyallahu anhu zaka samu a zawiyansa ta cika. Sannan Shehu Tijjani radiyallahu anhu zawiyansa a lokacinsa mata ba su zuwa, mata ba sa zuwa zawiyansa. Duk da cewa eh gaskiya ne, wani zai ce a to ai ba inda aka ce a hana mata zuwa masallaci, la tamna'u ima Allahi masajidallahi ko. To amma kar mu manta har Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya fi kowa sanin wannan hadisin, amma ya dakatar da mata ta hanyar hikima da zuwa masallaci saboda illolin da suke faruwa na cakuduwar mata da maza ko. Wanda har sai da Aisha Allah ya kara mata yadda tana cewa an kai lokacin da kanta take cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu zuwa wannan lokacin, tace lallai da ya dakatar da mata daga zuwa masallaci. To kaga fa wannan tun daga wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa 'yan shekaru kaɗan kenan. To balle kuma ka ce zuwa Rayuwar Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Saboda haka Shehu Tijjani yana da matuƙar taka tsantsan wajen shari'a. Yakan ce idan mace tana buƙatar mai fatwa ko tana buƙatar karɓar ɗariƙa, to in tana da miji ta gaya wa mijinta ya zo ya gaya masa fatawarta, ko ya gaya ma Shehu Tijjani ɗalab ɗinta na san ɗariƙa. Shehu Tijjani ya ce ni kuma zan karantawa shi mijinta sharuɗai, ya gaya mata in ta gamsu in laƙana mata ɗariƙa. Ya ce amma ban yadda mata su rinka kai kawo a zawiyata ba. Duk da cewa yanzu kuma in ka je zaka ga matan na shiga, akwai ɓangaren mata daban, akwai ɓangaren maza da komai da komai dai saboda yanayin zamani. To amma wannan ya faru da Shehu Jami'u Zallahu saboda ya nuna mana taka tsantsan ɗinsa na mene riko da shari'a sau da ƙafa. Yana cewa radiyallahu anhu, wannan ɗariƙar tawa ɗariƙa ce ta mazaje wanda suke tsaye akan shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sau da ƙafa. Wata rana wasu sun zo sun karɓi ɗariƙa a wurinsa, da yake an ce yana daga cikin ƙa'idojinsa yakan sa a yi carbi, carbi irin wannan da yawa ya ajiye, in mutum ya karɓi ɗariƙa zai ɗau carbi ya bashi radiyallahu anhu. To wata rana wasu sun zo sun karɓi ɗariƙa, Shehu Tijjani ba su carbuna, ya ba su carbi, sai yake gaya musu daga cikin sharuɗan ɗariƙa na shuruɗu kamal, na shuruɗu kamalin, sai ya ce musu lallai lallai da daddare su riƙa tashi suna ƙiyamun laili. Wannan banda sallar farilla, su riƙa tashi suna ƙiyamun laili aƙalla raka'a biyu da daddare. Sai wani daga cikin wanda suka bi ɗariƙa a lokacin sai ya ce Shehu, wallahi ni kam da yake in na fita wajen aiki na ina gajiya, wuni nake, in na dawo bana iya komai sai bacci. Shehu Jani ya haka ya sa hannu ya warce tarbin, ya ce ba ni sharbi na, ba za ka iya ɗariƙa ta ba, dan ɗariƙa ta ta mazaje ce. Ma'anan ta mazaje, ta masu ƙoƙarin tsayuwa a ƙofar Allah ne, ba ta kasalallu ragwagi ba ce. To kaga idan ɗan ɗariƙar Tijaniya ya bar wanda ba ɗan ɗariƙar Tijaniya ba ya fi shi himma wajen riƙo da shari'a, wajen riƙo da addinin musulunci, wajen zage dantse, wajen ibada, to wannan mutumin bai koyi da Shehu Tijjani ba. Saboda haka duk Tijjani ya tabbata cewa yana da wani jagora wanda ba wanda yake da jagora a wannan tafarkin irin shi. Allah ta'ala ya mana taufiki, Allah ya dacar da mu, Allah ya ba mu iko da ikon koyi da Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Lalle ya kamata da muridai da ma waɗanda ba muridai ba ya kamata su rinka jin wane ne Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Shehu Tijjani nan duka bai yi nesa da yawa da mu ba. Yanzu da wafatinsa da barinsa duniya shekara 200 ne da 17 kaɗai. Shekara 217 wato in ka ƙirga a hijiriya kenan, in ka ƙirga a mailadiya zai baka shekara 210 da barin Shehu Tijjani duniya radiyallahu da wafatinsa kaɗai. Kaga kenan kwana-kwanan nan zaka iya cewa Allah Maɗaukakin sarki ya bar mu a wannan tafarki. Ba wuri ba ne da za a yi ta dogayen bayanai, akwai manya-manyan malamai ga a samahatar doktor ma na so a ce na ji jawabansa, amma dai insha Allah zan tsaya in ji jawabansa, kuma da so samu ne a ce da mu za a yi kwanan zikiri, amma dai ko ba mu yi kwanan zikiri a nan ba, to insha Allah ko ba mu yi kwanan zikiri ma a nan ba, za mu yi kwanan zikiri a can. A'udu ila shuguli wa shuguli ya shuguluhu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A jarraba wanda zai yi guda ɗaya kawai.